Ƙasar Rasha ta yi gagarumin gargaɗi da Faransa, inda ta gargaɗi Faransan akan cewa ta sake mata jirgin man ƙasarta wanda ta kama a kwanakin baya, inda ta ce idan har Faransan ta ƙi sakin wannan jirgi, za ta fuskanci mummunan sakamako mafi tsanani a wannan lokaci. Sanarwar da Rasha ta fitar yana nuni da ƙara tsamin dangantaka tsakanin ƙasashe guda biyun, musamman daidai lokacin da ake fama da rikice-rikice ta ɓangaren siyasa da tattalin arziki a nahiyar Turai. Har yanzu dai Faransan ba ta fitar da wani cikakken bayani akan martaninta ga wannan gargaɗi da Rashan ta mata. Wannan gargaɗi na Rasha yana zuwa ne daidai lokacin da al'amura suke ƙara rikicewa, yayin da Faransa take nuna yadda dangantaka ta ƙasashen Turai da Moscow ke ƙara tsananta a wannan lokaci, musamman tun bayan rikicin Ukraine da kuma takunkumai na ɓangaren tattalin arziki da aka ƙaƙaba wa Rasha. Ƙwace wannan jirgi na ɗaukan man fetur na Rasha yana iya kasancewa wani gagarumin ɓangare na aiwatar da takunkumi ko kuma zargin karya dokoki na ruwa da ɓangaren kasuwanci wanda aka zargi Rashan da yi. Amma martanin Rasha ya kasance mai tsanani, mai tsauri, yayin da wannan al'amari yake ƙara sauya sabon salo ta fuskar mafi tsanani na sakamakon nuna cewa ƙasar Rashan ta fusata. Yayin da Moscow take cewa ba za ta ɗauki wannan lamari da sauƙi ba, kuma wannan yana iya buɗe wata sabuwar ƙofa na matakan ramuwar gayya kamar ƙwace kadarorin Faransan na Rasha da kuma tsaurara hulɗa ta ɓangaren diflomasiya ko kuma ƙara matsin lamba ta ɓangaren tattalin arziki. A ɓangaren siyasar duniya kuma, irin wannan rikici yana iya ƙara girgiza ɓangaren kasuwancin makamashi, musamman idan har aka ci gaba da cece-kuce ta fannin ƙasashe guda biyun. Hakan zai iya shafar ɓangaren Turai gaba ɗaya, inda Faransan da sauran ƙasashen yamma suka riga da suke fama da ɓangaren takunkumi da kuma ɓangaren matsin tattalin arziki na wasu ɓangarori. A taƙaice dai, wannan batu yana nuna yadda ƙaramin lamari a ɓangaren teku zai iya rikidewa zuwa gagarumar rigima ta ɓangaren siyasa da tattalin arziki tsakanin manyan ƙasashe. Ma'ana ɓangaren Rasha da ɓangaren Faransa, wanda in har Faransa ba ta sake wannan jirgi ba, to babu makawa, kamar yadda ƙasar Rasha ta fitar da sanarwa, lallai za ta ɗauki gagarumin mataki, gagarumin al'amari akan Faransan sakamakon ƙwace mata jirgi da ta yi na kwanakin baya, wanda hakan ya ɓata wa ƙasar Rashan rai ƙwarai da gaske. To shin ya wannan al'amari zai kasance? Yaya Amurka da sauran tarayyar Turai za su kalli wannan gagarumin al'amari? Shin ƙasar Faransa ta manta da Rashan ne ko kuma akasin haka? ‘Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura? Shin Faransan za ta miƙa wannan jirgi ne ko za ta jira Vladimir Putin ya aiwatar da abin da ya yi ikirari kuma ya sha alwashi akan zai aikata akan mafi tsananin al'amari da ya ce zai gabatar akan Faransan idan har bata bayar da jirgi da ta kama ba? To yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura? Shin farmaki ne zai kai ko kuma farmakinsa akan kadarorin Faransa ne wanda suke Rashan? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.